Badar shine yaƙi na farko a musulunci. Duk da cewa akwai albadar sugura, to amma Badar kubra shine wanda ake magana a kansa. Shi Badar kubra shine yaƙin da Allah ya karrama musulunci da shi. Ya faru an yi shi a irin wannan rana ta Juma'a. Sai dai kwanan watan ne shine kwanan watan jiya. Ma'ana ranar 17 ga wata na wato Ramadana. Kuma shi a wannan wata wato ana azumi. Yayin da arna su kuma suna nan suna cin abubuwan da suka ga dama. Wanda shi asalin shi wannan yaƙi a asalinsa ba yaƙi aka tafi ba, shi sa sahabbai ba su tafi da kayan yaƙi ba. Abin da aka tafi da shi takuba guda biyu ne gaba ɗaya, takobi da za a yaƙi da shi ƙwaya biyu ne. Saboda haka ba a tafi da wani kayan yaƙi sai sanduna sai duwatsu da sauransu. Manzo Allah sallama a kafin a je yaƙin akwai wani abu da ya faru na wato akwai Atika baffa amma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta yi mafarki cewa wato wani bawan Allah ya shigo cikin Makka ya tattaka duwatsun nan na Makka baki ɗaya, yana cewa ya wato ya ahla gudur, ya ahla fujur, wato kuma abota yaudara da ma abota fajirci ku fito. Saboda kai kewaya a wannan kewayen da yayi, saboda haka yana cewa ku fito, wannan magana za a yi ta tsakanin kwana 2 zuwa kwana 3. To yana tana wannan mafarki da abin ta karasa cikin bayanin mafarkin nata, sai to su duk masana mafarki ne sun san me zai faru. Saboda sai aka kirawo, sai ta kirawo Abbasu, ta ce Abbasu zan gaya wata magana amma kaka gaya kowa, na yi mafarki kaji kaji, shi ya san me ma'anar mafarkin. Saboda kaka ga daga gaya kowa wannan mafarkin. Sai ta to yana fita, to akwai Walidu dan Shaiba, wanda shi Walidin nan yana da alaka da shi Abbasu, sai ya kira shi, to kai zan gaya wata magana kaka ya daga gaya kowa, sai ba shi labarin. To ai kaga an ce kullu khabarin ko yawa duk labarin da ya tsallake mutum biyu sha'a ya da ya ana nan kawai sai shi Walidu sai je gaya wa Shaibatu dan uwan babansa, ya kuma je gaya shi, kuma je gaya wa Utuba, shi ma Utuba ya je gaya wa Abu Jahil. Shikenan Abu Jahil ya samu labari. To kuma dukkan su sun san me ake nufi da wannan mafarki, cewa annabi zai zo, za a zo a yaƙi mutanen Makka kuma za a cinye su a cikin kwana 3 baki ɗaya za a yaƙi. Shikenan saboda haka sai Abbas ya fito ya zo bakin Ka'aba, sai Abu Jahil ana zaune, sai Abu Jahil ya ce to Abu Jahil sai yake cewa Abbasu abin mamaki, yanzu a cikin ku aka sami annabi, yanzu kuma ga annabi ya zo ita ma ko har da cewa nan da kwana 3 za a yi abu. Saboda haka to wallahi in abin da aka faɗa bai tabbata ba, to za mu je mu rubuta takarda mu je mu rataya a jikin Ka'aba cewa Banu Hashim su ne akzabul Arabi. Za a je a rubuta wannan a jikin Ka'aba a kewaya shi baki ɗaya. Sai to Abbas ya fito, ina dawowa gida ya zo ya sami ita Atika ta ku gaggaya masa maganganu, yaya kai da muka yi alƙawari da kai, yaya kai da aka yi kaza ka zo kai wannan. To shikenan kuwa daga baya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai samu labari cewa an fito da wato Abu Sufyan ya fito da ayar raguma, wanda dama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to sabai kowa ya fito. A fito Allah ya yi masa alƙawarin ɗaya daga cikin rundunar guda biyu, ko dai wannan rundunar ta irin Quraysh, ko kuma a samu mutanen Makka a ƙwace abubuwan da suka ƙwace mana. Yawwa, wannan shine abin da su kafirai suke yadawa cewa mun za su ko kuma ƴan uwansu a cikin mu suke yadawa cewa wai annabi ya tura ayi ƙwace. Ba kwacin da annabi ya tura ayi. Ai sahabbai kowa yanzu sa Abdurrahman dan Auf sai na Usman duk ba masu dukiya ba ne ba. To ina gidajen su, ina dukiyoyin su? An ƙwace a Makka. Saboda haka manzo Allah ya ce to Allah ya ba mu dama, ai uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Saboda haka Allah ya ba su dama su je su masa rama abin da aka yi musu. To saboda haka sai suka fito, to a fito wannan da suka yi an tafi za a je a kwato wannan dukiya, sai Abu Sufyan ya samu labarin manzon Allah da shi da jama'a sun fito. Tare da cewa sahabban manzon Allah gaba ɗayan su mutum 313 ne, kila 308 ne. Kuma tare da cewa a cikin sun sai da aka samu Abdullahi dan Ubay dan Salul ya juya da wasu adadi mai yawa, ya juya da su. Ce to ai shi abin da ya fito da shi an ce za a zo a tari irin Quraysh, yanzu kuma mu an ce mana an fara cewa kuma Abu za a je a yaƙi mutanen Makka, ina muke da tattali, ina muke da kayan yaƙi, ya za mu je mu yaƙe su? Saboda haka sai ya juya, bayan ya juya jama'a suka bi shi. To su ku arna, hadisi ya zo ingantacce cewa su mutum 300,000 ne, za su zo su fuskanci mutum 270 da wani abu. Shi sa wannan lokacin da aka fito, manzo Allah sallama a yayi addu'o'i da yawa, saboda A lokacin da shi Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cewa to ai mu baka ga mana yaki zai ba, sai ce wallahi ni ma ban san yaƙin zai ba, yadda ka gani haka na gani. Annabi Allah ya ce min ga yadda za a yi, to kuma ba da dama da zan wata magana kai. Saboda haka ya juya ya tafi ƙyale shi. Annabi ce to ni kuma zan tafi, ko da ni kai zan jin yaƙin nan sai na ji na yi. Annabi suka tafi. To a gurin ne annabi ya daga hannu ya addu'a, ya ce Allahumma hadhihi Quraish, ya Ubangiji ga qurayshawa, qad aqbalat bi khuyala'iha, ta bujuro da takamata, yawa wa fakhriha, ta fito da alfaharinta, to ha duka wato kadhibu rasulaka, tana yin ƙalubale gare ka, sannan kuma tana sarrafantar da wato annabinka. Allahumma ya Ubangiji, fa nasaruka alladhi wa'atana, ya Ubangiji nasarar da kai mun alƙawari da shi. Saboda a wannan gurin ne manzala yana yin addu'a har mayafin sai faɗi, sai na buga ya ɗauko ya ce ya rasulullahi ka faka munasha da taka rabbaka, wannan mage da kake Allah ya isa. Manzala ce Abubakar ka sani ko akwai abin da Allah ya sa sai na cika shi ban cika shi ba? Wannan annabi ne yake wannan magana, yake wannan magana. Shi yasa da yawa wani lokacin muna ta shiri ta wai Allahumma arzuqna emergency, Allah ya mana abin da muke so yanzu yanzu. Yaushe zaka yi wannan abu? Wannan sabo ne, wannan ta addini ma cikin addu'a. Annabi kuma ya hana wannan abu. Saboda Annabi Musa ne fa da yayi addu'a ga Fir'auna, rabbana ibis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. An ce tsakanin qala rabbi wato qad ujibat da uku da wata kuma fastaqima, tsakanin wannan aya da wannan sai da aka shekara 40. Fir'auna yana abin da yake, amma Annabi Musa bai fasa roƙon Allah ba, amma kuma Allah ya ce qad ujibat da wata kuma an amsa addu'an nan ta ku baki ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallama yayi wannan. To bayan an gama an yi wannan, manzo Allah sai zo yana jera sahu, domin dama kafin a jera sahun sai da manzo Allah aka je filin Badar din, ya ce to a nan wajen nan ne gurin faduwar Abu Jahil, nan ne gurin faduwar Abul Butar, nan ne gurin faduwar Muslim dan Aqilu, nan ne gurin Utuba, nan ne gurin Sheba, nan ne gurin Walidu, nan ne gurin Nawfal, nan ne gurin Harisu. Ita faɗa kuma duk bayan an gama yaƙin ba wanda ba a ƙetare gurin da manzo Allah ya nuna. Saboda manzo Allah ya nuna cewa a nan ne za a yi wannan abun, aka yi shi kuma aka kare. To a to wadda aka yi, kila an ce kan sakali guda biyu, kila kuma an ce kan sakali guda shida ne. Sannan kuma akwai mashi guda takwas da aka to da shi a wannan yaƙi. To a nan ne manzo Allah sallama sai zo akwai raƙuma guda 70. Shi raƙumi kuma abinci ne, dan shi ba hawansa ake ana tafiya da shi kamar yadda ake hawan doki a gudu da shi ba. Saboda shi abinci ne. Doki guda biyu ne. Sahabbai iya 270 ɗin nan suka rage da su, za a 70 da wani abu za a buga yaƙi da su. To sai zaman to wannan raƙuma ana tafi ana hawa, sai zaman to sai mutum uku su zama sun hau raƙumi guda ɗaya. Mutum uku su zama sun hau raƙumi guda ɗaya. Idan wannan ya hau ya bi suna ƙasa suna ja, idan wannan ya gaji sai wannan ya sake hawa. To haka aka dinga yi. To raƙumin da manzon Allah yake kai mutum uku ne, da akwai Abu Lubaba, akwai Sayyidina Aliyu, akwai manzon Allah. Idan lokacin hawan manzon Allah yayi sai ya Rasulullahi bismillah. Idan lokacin saukan manzon Allah yayi sai ya Rasulullahi mun ɗauke maka nauyi ci gaba. Sai annabi ce a ai na fi ku ƙarfi, ni ma da ƙarfi na, kuma ba ku kuka fi ni san lada a wajen Allah ba. To wannan fa Abu Lubaba jama'a shine abin da a yau na ji wani daga shedanin yaran wannan shedani da ya zo ya addabi Kano da zagin sahabban manzon Allah, yana cewa wai Abu Lubaba ɗin nan ana cewa radiyallahu anhu bayan kuma ba mutumin kaza ba ne, ya faɗi maganganu a kansa. A yanzu haka a gama ana wannan zagin Abu Lubaba sahabban manzon Allah. Saboda muna kira ga ita hukuma tunda al'amarin yana hannunta, ba shakka irin wayannan abubuwan a farko da aka fara magana cewa an dakatar da masu wannan zagin sahabban, an ce za a toshe dukkan masallatansu da irin yadda suke yi. To amma sai aka kashe maciji ba sa wuya ba, sai zaman to shi an yi masa da baibai, amma fa yaran suna nan a saki suna abin da suka ga dama. Saboda haka muna kira lallai a tsaya a kalli abin nan da kyau in dai muna son mu samu tsira a gurin Allah. Yanzu misali ai ga wasu garuruwa kusa da mu, bala'i ne a cikin su yake samun su, kidnapping, kashe-kashe da sauransu. Ya mu da Allah ya rufa mana asiri, mu ne musu addu'a Allah ya kiyaye su, kuma muke janyo bala'i a cikin mu. Wannan musiba ce, in ta ƙwace ba san ranar za ta balle ba. Saboda haka muna fatan Allah ya mana maganin wannan musiba. To shikenan a manzo Allah sallama sai ya zo yana tsara sahu. To a tsara sahun nan yana gyaggyara sahu, sai wani daga cikin sahabbai annabi ya bige shi da sandarsa, sai ce matsa ka gyara. Sai ce ka ya rasulullahi an ka buge ni kuma gashi an aiko ka rahama ga talikai. Sai ce yanzu ya kake zuwa? Ya ce a rama zan ya rasu alƙisasa ya rasulullah, rama zan yi. Sahabbai suka ce a zo ka rama a jikinmu. Sai ce ku kai mun, annabi ne yi mun, a jikinsa zan rama. Sadaka ya je annabi ce ku ƙyale shi, zo ka rama.
Sai ta Rasulullah, ai ni babu riga jikina lokacin da ka bige da sandaka. Saboda haka sai manzo Allah yayi wato mayafin da yake jikinsa, sai ku sabon nan ya rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya lafiya? Sai ce ya Rasulullah, ai zan je yaki ne na Badar, kuma ba ta batsin dawowa ta, so nake ya zama to ƙarshen ahadina da duniya, fatar jikina ta shafa fatar jikinka. To kuma ga kai a wannan yaki bai dawo ba. To a nan wajen kafin a je yaƙin, manzala sai shawarci sahabbai, ya kuke gani za mu yi, me ya shawarar ku? Tun da dai gashi mun fito ba shirin yaki, yan kayan yaƙin mu yan kaɗan, sannan kuma ga su mun samu labari suna da sun kai mutum 1000. Dan manzala ya tambayi wani daga cikin yaransa, ai daga cikin yaran da aka samu jasusai, cewa wai mutanen can kafirai mutum nawa ne? Aka ce ba a san adadi ba. Sai a to a tsaya a gaya mana me ake yankawa kullum ake ci. Sai aka ce ai ana yanka raƙumi 10 ko raƙumi 9. Sai annabi to wannan ya tabbatar da sun kai mutum 1000 kenan, ko sun kai sama da 1000, ko kuma wato ƙasa da 1000. Sadaka sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai a wannan lokacin, tunda mu musulmai yan abubuwan da suke a tare da su yan kaɗan ne, to sai annabi ya shawarci sahabbai, ya kuke ganin za a yi? Shin a je a buga yaƙin nan ne ko yaya? Duk da cewa fa Allah ya masa umarni, to amma dama ya ce wa shawirhum fil amri, kai shawara da sabban ka cikin al'amari. Sai suka ce, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah zan magana. Ya tashi ya magana, ya ce mu je mu yaƙin nan da za a yi. Sai manzo Allah ya kawo da kai, ma'ana ba sayyidina Abubakar yake so ya magana ba. Sayyidina Umar ma ya tashi ya magana, annabi ya kawo da kai. Can sai Sa'ad dan Mu'adh ya ce ya Rasulullah, ka annaka turiduna, ko mu kake so mu magana ne mu ƴan Madina? Sai annabi sai ya Rasulullah, bari mu gaya maka, wallahi da zaka ce mu kutsa cikin barkur gimaji za mu shiga. Ita ba za mu gaya ma irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya masa ba, izhab anta wa rabbuka faqatila, mu ba ka za mu ce maka ba, mu za mu yaki a gabanka da bayanka da hagunka da ko ina ka naka ya Rasulullahi, za mu je mu yaki abokan gabanka, za ka zauna. Domin dama tun a Aqaba, tun a bai'atul Aqaba na farko, ai suka yi manzon Allah alƙawari cewa ya Rasulullahi, in ka zo garinmu na Madina za mu kiyaye ka irin yadda muke kiyaye danginmu da 'ya'yanmu, babu abin da zai taɓa ka ya Rasulullahi. Saboda haka wannan alƙawarin namu yana nan. Shikenan manzo sallallahu alaihi wasallama sai aka wato tsara sahu. To amma kafin a fara tsara sahu akwai rijiyoyi. Rijiyoyin nan wanda ake kiransu qalibu Badar. Sai ya zamanto annabi ya je ya tsaya a rijiyar ƙarshe, su kuma can arna ga rijiyar sun za su samu. Saboda haka rijiyoyi ne. Sai annabi ya tsaya a rijiyar ƙarshe, sai ga wani sahabi ana kiransa Hubab dan Mundir. Sai ce ya Rasulullahi, a hadha mundirun anzalaka wallahu laysa lana an nata'addahu, wannan guri ne Allah ya ce mu tsaya ba dama mu tsallake. Amuwar ra'ayu wal har wal makida, ko a ijtihadi ne irin naka ya Rasulullahi? Sai ce a ijtihadi ne, me kake gani, me shawara? Sai ce ya Rasulullahi, muna ganin nan ba gurin zama ba ne, saboda in mun zauna nan to babu ranar yaki, su suna da kayan abinci, mu kuma kayan abincin mu zai kare, kaga idan ya kare za mu yin wata, saboda haka za a cinye mu da wajen yaki ba tare da wani abu. Ni abin da nake gani, mu je mu toshe duk rijiyoyin nan, sai mu bar rijiya guda ɗaya, sai mu zo mu tsaya a bakin rijiyar. Saboda haka ba za mu sha ruwa ba za su sha ruwa ba, kaga wannan zai buƙatar da su dole sai an buga yaki. In ba haka ba ba za a yi yaƙin ba. Sai annabi sai a sharta bi ra'ayi. Tun daga ran ake kiransa wannan sahabi zurra'ai a cikin sabon manzon Allah. Eh, shine Hubbabu dan Mundir. To saboda haka da aka zo an je an toshe baki ɗaya, to dama annabi ya faɗa, ya ce jama'a ku sani an fa kawo aljanna nan, an kawo ta nan, qatalana fil jannati wa qatalahum fin nar. In an kashe mana yau aljanna za a wuce kai tsaye, in an kashe musu yau wuta za su, ba wata magana, ba wani jiran kiyama da za a yi, jiran kabari za a yau za a yi ta a kari baki ɗaya. To shikenan a lokacin kafin a buga akwai wanda wato a harasu dan shari'i ya haɗa Abu Jahil, ya ce Abu Jahil, Allah wa'in tambaye ka mana, annabi Muhammad mai gaskiya ne kuwa? Yace wallahi mai gaskiya ne, kuma ba yaƙin ba je. Yace kai wa ma kaza Muhammadun kadu, annabi bai taɓa wani abin da ba gaskiya ba. Sai ce to me yasa kake wannan gaba da wannan tashin hankali? Yace wallahi saboda komai sun ce sun makalkale nasu ne, an ce wiqa'an siqaya nasu ne, rifada nasu ne, kisuwa nasu ne, garar baki ma nasu ne, annabta ma ta su ce. Yace to wannan sai inda ƙarfin mai kare. Dama ana cewa kullu adawatu qad tujamu da cewa illa adawatu man adaka min hasadi. Duk gaba ana iya janye ta banda ta hasara, ita hasara sai an je kamar ita. Allah ka kiyaye mu ita. To saboda haka a gurin sai shi Abu Jahl sai ya daga hannu, wai sai ya addu'a, amma Allah ya amsa addu'a. Yace Allahumma ansur afdalad dinaini, Allah ka taimaki mafificin addinan nan guda biyu, wato da musulunci da kafirci. Wa ahadal fi'ataini, Allah ka taimaki wato jama'ar da suka fi shiryuwa a cikin wayannan addinai guda biyu. Wa akramal hizbaini, Allah ka taimaki mafi girma a cikin jama'un nan guda biyu. Shikenan ko Allah sai amsa. Eh, aka je ko aka buga yaki, sai ga abin da ya faru. To da aka zo za a fara buga yaki, sai A kafin wannan rijiya da aka yi, wannan rijiya da aka toshe, sai ɗaya daga cikin su sai taho wai zai sha ruwa. Sai ya zo ya sha ruwan, tunda ya ce musu ba za a sha ruwa ba, suka tsaye dage shi wallahi sai ya zo ya sha ruwa. Wato al-Aswad bin Abul Aswad sai to yana tahowa, sai Hamza, sai da Hamza Allah ya kare daga shi, sai sa kibiya ya harbe shi. To da ya harbi kafarsa, kafarsa ta fashi. Sai ya ce a ai shi ya riga yayi rantsuwa ne sai ya sha. Saboda gashin ya to ga dangadan zai zo sha wannan ruwa. To da ya taho yana tafe yana jan gindi, yana tafe yana jan, sai da ya zo gurin sai na Hamza sai sa takobi sai sare shi. To wannan shine farkon wanda ya shiga wutar jahannama a wannan lokacin. Domin shi annabi ya faɗa dama an kashe wuta ce kai wata magana. To shikenan a wajen a manzala sallama sai aka zo aka daidaita sahu. To a wannan sahun da aka daidaita sai aka to a fito. Dama ita za a fara yaƙi ana yin mubaraza. Sai a ce to wasu su fara fitowa. To kawai sai ga shi Shebatu da Utuba dan uwansa da kuma Walidi dan Utuba, sai suka fito su uku. Wayannan duka dangi ne na manzon Allah. Domin a lokacin da aka yi a Daifa, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tuho ɗin nan jini na ɗaukan sa, ai cikin gonar su ya shiga. Da ya shiga gonar su, su kuma suna can suna zaune. Sai kawai Utuba sai ke cewa da Sheba, wancan wani ke gani kamar wani ibar sunan manzon Allah. Sai ce ai shine ga halin da ya samu kansa. Sai tausayin yan uwantaka ta kama su. Sai suka ɗauko dabino a cikin fefe suka ba wa bawansu mai suna Addasu, suka ce je kai manzon Allah. Yana zuwa Addasu da ya je kai wa Annabi, sai Annabi ya karɓa sai ce bismillah. Sai ce a hala kai ba dan garin nan ba ne, dan wannan abin da ka faɗa na ji mutanen garin nan ba sa faɗa. Sai ce kai ba dan garin ba ne? Sai ce a ni daga garin Ninawa nake. Sai Annabi ya ce masa garin bawan Allah Annabi Yunusa. Sai ce dama ka san Annabi Yunusa? Sai ce a annabin Allah ne, yadda Allah ya kona haka Allah ya koshi. Sai ku yi rungume manzon Allah. To shi can Sheba da Usaimin suna kallon sa, sai suka ce kai ya fa rungume Annabi, wannan yaron naka fa wane ya bata shi daga zuwa kuma shikenan. To shikenan da ya dawo sai ke cewa, suka ce to kai me kake kana dan aiki ga abin da aka saka? Sai ce ai wannan mutumin ba irinsa a duniya baki ɗaya. Eh, ba irinsa a duniya baki ɗaya. Eh, domin shine annabin ƙarshen zamani. To sai ke cewa a suka ce to waye saka? To wannan dai shine abin da ya faru su a wannan lokacin da aka yi Daifa. To amma su kaga kamar da musulunta tun daga har tausayin Annabi ya kama su. To amma da aka zo a Badar su ne farkon wanda suka fara shiga wuta. Bayan wancan shi Aswadu sai kuma su. Domin da aka zo suka fito su ukun nan a zo a yi mubaraza. To kawai sai wasu daga cikin sahabbai suka fito. A cikin su akwai irin su a Mu'awiz dan Afra da Mu'awiz da sauransu. Sai suka fito. Sai wuce yake cewa waye kai? Sai ce Mu'awiz dan Afra al-Ansari. Sai ce ai ba ku muke magana ba. Mu da waɗanda za mu rigima da waɗanda suka fito daga danginmu namu na Maka da su muke magana ba irin ku ba. To shikenan kuma za su to ina Sayyidi Ali. Sai na Ali sai ya fito. Yawwa, sai na Ali ya fito. Ina Sayyidi Hamza shi ma ya fito. Sannan sai a wato ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah wanda shi ma duk dangin manzon Allah ne. A Ibn al-Harith sai ya fito. To da suka fito su ukun nan sai ya zamanto sai na Ali dama ga yawa jini na wuce. Nan da nan ya gama da nasa. Shi ma sai nan da nan ya gama da nasa. To sai zamanto tsakanin shi wannan ɗayan da wannan kafiri sai zamanto an sami kowa ya zacewa kowa. Eh, saboda haka sai aka ɗauko wannan sahabi wanda aka yi masa su suka su biyu da Sayyidina Ali Sayyidina Hamza suka ƙara wancan kafir. Sai aka ɗauko wannan sahabi tunda an riga an zarce masa makasa. Sai aka kawo shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗora shi akan cinyarsa. Rai yana kaiwa yana kawowa. Yana cewa kayi haƙuri yanzu ka tafi aljanna. Kayi haƙuri yanzu ka tafi aljanna. To haka ko aka yi. Eh, a gurin ya fita tafi aljanna. Eh, a lokacin Allah ya karɓi ransa yana kan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan shine Ubaidatu dan Harisu, sahabin manzon Allah ne kuma jinin manzon, kuma dama Ubaidatu dan Harisu dan Abdul Muttalib ne. Saboda haka ka gansu duka gaba ɗayan su a suka yi mubaraza kuma Allah ya karɓa. To Umairu a shine ma abocin dabino. Da ya ga yaƙi yarin caɓe, tunda ka san ana gama wannan mubaraza to kuma sai yaƙi bai rincaɓe. Yaƙi yarin caɓe kawai sara ake yi. To ana nan to Allah madaukakin sarki sai kawo ɗauki. Nan da nan sai ga mala'iku. Domin dama an saukar da wata aya sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Annabi ke tambayar mala'ika Jibril, wai wannan aya me take nufi ne? Yace wato da sannu zaka san ma'anarta ya Rasulullahi. Eh, wal ta'lamun na ba'u ba da hina. Nan gaba kaɗan zaka san ma'anarta. To a ranar Badar ku sai zo ya ga masa to wannan shine ma'anarsa. Domin a wannan lokacin bayan yaƙi yarin caɓe Ana ta abubuwa malam, sai kafirai su gudu suke yi saboda mala'iku sun sauka. Wannan mala'ika ya sauka da mala'iku 1000, wannan kuma da mala'iku 2000, wannan da mala'iku 3000. Haka suka kewaye cikin Badar baki ɗaya. Don su mala'iku ba su iya yaƙi ba, ba su taɓa yaƙi ba sai a wannan lokacin. Su abin da suka sani rusawa da kifewa. Eh, dan sun tambaya masu cewa Ubangiji, to mun je ya za mu dinga yi? Daddannewa za mu dinga yi shikenan, tunda ƙasa suke rusa baki ɗaya. To yau kuma an ce yaƙi za su yi da mutane. To shine sai aka fito hatta a cikin mala'iku wanda suka je Badar sun fi kowa daraja. Badariyai a cikin mala'iku ba sun fi kowa daraja. Saboda haka a lokacin sai Allah ya ce a fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banani. Eh, aje a saru yaye fawqan nan la mafhuma laha, ma'ana a saru yaye, sannan kuma wadribu minhum kull banani, a sari yan yatsu kuma. Saboda haka musulmai an faɗa takubban su guda takwas ko guda shida. To a lokacin sahabbai suka ringa samun takubba, suka zo suna cewa ya Rasulullahi, wallahi mun sha niyya za mu sari kafiri, kawai sai mu kan kafiri a ƙasa. Ita aikin mala'iku ne, tsinke kawuna kawai suke yi. Saboda haka a wannan gurin arna suka faɗi, aka ɗauki takobin nan aka ringa sara a sahabbai. Kawai sai ga ya sahabi ya samu takobi wanda da ya rasa, duk ya samu daga hannun wannan mala'ikun ne. Saboda haka mala'ika Mika'ila ya sauka da mala'iku 500, mala'ika Jibrilu mala'ika 500. Sai da Abubakar ce na ga mala'ika a daman sayyidina Abubakar. Eh, a wannan lokacin dama Allah ya ce inni mumiddukum bi alfin min mala'ikati murdafina. To Sayyidina Ali yake cewa wallahi ana buga yaƙin nan, sai an je an yi sara, an yi sara, sai in juya in je in ga haima manzon Allah a wani hali ke ciki. Sai in ga manzon Allah ya yi sujjada yana cewa ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Abinda manzon Allah ke karanta kenan. To irin wannan abubuwan sun faru da yawa a wannan yaƙi na Badar, wanda shi ne Allah ya karrama musulunci da shi ya kuma girmama shi. Shi sa a lokacin bayan an gama, kafin a kashe Abu Jahil, dan shi Abu Jahil a wato shi wani daga cikin mutanen Madina, domin dama su mutanen Madina ba san Abu Jahil ba, amma sun san labarin Abu Jahil domin ya takura manzon Allah. Kawai sai shi wato ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, kila Abdullahi bin Mas'ud ko kuma Huzaifa bin Yamani, sai kawai ɗaya yake tambayar sa Abdurrahman bin Auf, sai ke ce masa Allah ya akal arab, wai wane ne Abu Jahil ne? Sai ce kai me ya dame ka da Abu Jahil ne? Sai ce wallahi na ji labarin ya takura manzon Allah, ni kuma ido na idan sa yau sai na kashe shi. To ana cikin haka kafin ya bashi amsa sai ɗaya a hagunsa, shi bai san mai yake faruwa a dama ba, sai taba shi, ya ce Allah ya akal arab, wai Abu Jahil ne? Sai ce kai me ya dame ka da shi? Ce wallahi an ce ya takura annabi sai mun kashe shi yau, duk ɗaya da ake ciki. Kawai ana haka sai ga Abu Jahil, sai ce to gashi can. Sai ku suka bi shi baki ɗaya su bin nan. Da suka tafi a wajen sara shine ya sarewa Mu'awwid dan Afra a hannu, amma sun kashe shi a wannan lokacin. Aka sare hannun Mu'awwid dan Afra, sai Mu'awwid dan Afra ya zo da hannun yana ja, ga jini a hannunsa ga kuma hannun a hannu. Ya to gurin manzon Allah, yana zuwa yana murmushi ne, ya Rasulullahi, Allah ya kashe makiyinka yau. Yace me faru? Ce ai Abu Jahil ya mutu. Sai ce to waye kashe a cikin ku? Sai suka ce duk mu muka kashe shi baki ɗaya. Sai aka ce kun goge jinin takobin naku? Suka ce ban goge ba. Sai kawo mu gani. Da suka kawo, sai annabi ya kalli wannan takobi, ya kalli wannan takobi, sai ce kila kuma qatalu. To amma kan mu manta a can baya annabi ya ce man qatala qatilan falahu salamu, wanda duk ya kashe abun kashewa to wannan tuban kayan nasa na ado, dan arnan nasu yaki kayan ado suke sawa, sai su sa kayan asin da asin masu tsada. To annabi ya ce duk wanda ya kashe abun kashewa wannan kayan nasa ne. To sai wayannan sahabbai suka ce mu mun kashe Abu Jahil da kayan ado tare da shi mai yawa. To sai annabi ya ce to kila kuma qatalu, duk ku biyun ko kashe, amma kuma salbin abawa ne. Sai dai ya to yana murmushi yana jin daɗi, annabi ya yi hukunci akan haka. To wannan shi ne imani. Saboda haka annabi ya kalla hannun nasa ce me yasa wannan? Ce ayi cirewa yi. Annabi ce ka hashi, ya kawo sai makala shi, sai hannu ya haɗe shikenan, ba wani magani ba wani abu, hannu ya haɗe shikenan, an gama, ya karye babu karyewa yanzu an janye karyewarsa. To haka aka yi a wannan yaƙi. Abu Jahil yana kwance a sai ga Abdullahi dan Mas'udin. Abdullahi dan Mas'udin ya je ya kalli Abu Jahil, ya kalle shi. Dama akwai wata rana lokacin da aka saukar da qul ya ayyuhal kafiruna, annabi ya ce wa zai karanta wannan a gaban Kaaba? Abdullahi dan Mas'udin ya ce zai. Yana zuwa ya je ya fara karantawa kenan, sai ga Abu Jahil ya zo ya mare shi. Kila an ce har sai da cire masa kunni. To ya to wajen manzon Allah yana kuka, sai ya ce masa kai haƙuri. A wato a lokacin da ya zo mala'ika shi kuma ya zo yana dariya. Sai annabi ke cewa a mala'ika Jibril, kana ganin Abdullahi dan Mas'udin yana kuka? Sai ce a ai da sannan zaka san labarin wannan. Shikenan kusa da aka zo Badar. To bayan Mu'awuz dan Afra'a sun kashe Abu Jahil, sun yanke masa laka, ma'ana ba yi da damar motsi, amma numfashi na fitowa. Sai Abdullahi dan Mas'udin sai ya zo, yana zuwa ya ceki kafarsa ya ga bai yi motsi ba. Ya zo kansa idan akwai sauran numfashi, sai sa wuka sai ya yanko kan gaba ɗaya, sai ya kawo manzon Allah shi.
Sai ga mala'ika Jibril ya zo yana cewa uzunin bi uzunin warrasu ziyada. Can ya cire ma kunne, shi ma ya ciro kunnen, warrasu ziyada har ya kara da kai. To wannan shine wal ta'lamuna na ba ba da yini. To a nan wajen manzo Allah sai to aje a duba a ga ina ne inda suka fada, aka je aka same su duk sun mutu baki ɗaya. A inda manzo Allah ya ce nan ne mafadarwa ne, a nan wajen ya faɗi. To wannan shine yaƙin Badar wanda da shine Allah ya girmama musulunci. To a nan ne aka samu wannan mai ma'abocin zuciya guda biyan ya taho maka yana wato da yake kasan an kashe 70, an riba ce 70, a riba ce 70 na akwai Umayyah dan Khalaf. Umayyah dan Khalaf wato uban gidan Sayyidina Bilal kenan, wanda yake wa Bilal azaba. Shine lokacin da Abdurrahman dan Auf ya kama shi, da ya kama shi tunda ya san kuɗi ya samu yanzu a cikin ganima da zai samu, sai Bilal ya gan shi sai ce a Umayyah ne, sai ce ina a yau sai ko ni ko kai, inji Bilal. Saboda ka yi bishi Abdurrahman dan Auf ya ce a dukiya ta ce, dukiya ta ce, ce wallahi sai ya mutu yau ɗin nan, sai ya mutu. Saboda ka je bayan ya sare shi ya kwanta a kansa, ya je cake shi da takobi ta kasansa sai da ya kashe shi. Shine laqad adrakta sa'arka ya Bilalu. Bilalu ka samu ka kama wannan burin naka. Saboda ka ya mutu a wannan lokacin. Shi wannan Zulqarnaini a wannan guje-guje da ake yi zura a guje tun daga wannan guri a Badar a cikin Madina bai tsaya ba sai da ya ji Maka. Wai da shi ce yake cewa wai li qalbayni aqil bi kulli aqalin min aqal qalbi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai yana da zuciya guda biyu, wai yafi da zuciya ɗaya ma a cikin wannan guda biyun ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai gashi kuma ƴan Maka sun yarda da abin da yake faɗa. Amma Allah ya saukar da yako ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbin fi jawfi. To wannan mutumin su ƴan Maka saboda suna ganin sa mutum ne mai kaifin hankali mai basira sun yarda. Amma lokacin da aka gan shi ya zo da takalmi ɗaya a wuya ɗaya a kafa, sai aka tambaye shi wai me ya faru ne? Sai ce ai duk mutane sun mutu. Yace me ya faru ne? Wallahi kowa ya mutu baki ɗaya. Aka ce to ya maka takalmin ka ɗaya a kafa ɗaya? Aka ce wallahi ban ma sani ba, ina ɗauka duk suna kafa baki ɗaya. To sai aka gano zuciya ɗaya ce shi. To saboda haka a nan ne aka yi Badar, musulunci ya zama ya ƙarfafa, a musulunci ya samu ɗaukakuwa da yaƙin Badar. Allah ya ba mu albarkacin yaƙin Badar, Allah kuma ya samu sai na Allah ya ƙara gida gare shi. An ce duk lokacin da ranar Badar, daren Badar ya zo, yana tashin iyalansa su yi ibada zuwa ga Allah, su tashi su yi ibada a bauta Allah, a roƙi Allah. Saboda me?